Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa Subhanahu wa Ta'ala. Wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah Ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara ɓata a gare shi, babu mai iya shiryar da shi sai Allah. Allah ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri namu na Kundin Tarihi, inda yake zuwan muku daga wannan tasha tamu mai albarka, wato Wisal Hausa, wanda wannan shine darasi na biyar a cikin wannan jerin gwano na bayar da tarihin Sayyidina Abubakar da gwamnatinsa, Allah ya ƙara masa yarda, domin mu koyi darasi daga waɗannan abubuwa da za mu karanto. Mun yi bayani akan family, wato iyali da gida na Sayyidina Abubakar, wanda ya shafi shi kan kansa mai gidan, kun ji wane ne. Sannan kuma mun yi magana akan iyayensa da suka haife shi, wato mahaifinsa da mahaifiyarsa. Sannan mun yi magana akan matansa guda huɗu a taƙaice. Mun yi magana akan kuma 'ya'yansa guda shida, maza uku, mata uku, wanda wannan su ne iyalai ko abin nan, wato dangi ko abin nan ɗin Sayyidina Abubakar. Sannan mun ji waɗannan 'ya'ya nasa guda shida, kowanne akwai gudunmawa da ya bayar a cikin addinin Musulunci, wanda muka ƙalubalanci junanmu da ni da ku gaba ɗaya cewa ya kamata kowa ya ƙoƙari ya ga ya gina iyalansa akan tarbiyya mai kyau da aƙida mai kyau da ibada mai hujja da kuma kyakkyawan mu'amala, domin mu amfane su, su amfane mu, kuma mu tafi, wato mu samu alkhairin duniya da lahira. Ɓangaren da za mu shiga yanzu shine abin da ya shafi halayya da mu'amala ta Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar, tunda mun faɗi alkhalqu, wato alkhulqu, mutane sukan ce akan san mutum bi khalqihi wa khuluqihi, wato a san halittarsa, shi wani irin mutum ne ta ɓangaren halitta. Tabarakallahu ahsanul khaliqina, duk wata halitta da Allah ya yi akwai yadda ya mata tsari, akwai yadda kuma ya yi ta. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. To wannan halitta da Allah ya wa mutum, ita ma wani darasi ne da mutum zai koya daga yadda Allah ya yi shi, wa fi anfusikum afala tubsirun, wanda zai ga ayoyi da dama. Wani dogo, wani gajere, wani mai kiba, wani siriri, wani tsila, wani wada, wani darawa dama, gashi nan iri-iri, wani fari, wani baki, wani mai kyau a fuskar wani ko a mahangar wasu, wani mummuna a mahangar wasu, gashi nan iri-iri, kowa da abin da Allah ya bashi. Muna godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. To sai abin da ya shafi khuluq, wato halayya da ɗabi'an mutum, wanda ita ma shashi ne na mutum ɗin, domin wataran halinka yakan jawo maka ka zama abin ƙi, wataran kuma halinka yakan jawo maka ka zama abin so. Har ma mutane sun fi sha'awar su ji halin mutum fiye da su ga yadda halittarsa take, domin haka ga yana da kyau a halitta, yana da muni a hali. Wani yana da muni a hali yadda kake ganinsa, kuma yana da kyau a halitta. Saboda haka mutane sun fi fifita mai kyan hali akan mai kyan sifa. To haka nan kuma Allah ya kasa mutane kashi huɗu. Wani ba shi da kyan gani, ba shi da kyan hali. Sannan wani yana da kyan gani, yana da kyan hali. Wani yana da kyan hali, ba shi da kyan gani. Wani yana da kyan gani, ba shi da kyan hali. To Allah ya sa mu zama masu kyan gani, masu kyan hali. Shi yasa ake cewa, Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi wa harrim wajhi alan nar. Ya Allah, yadda ka bani wato hali, wato sifa mai kyau, ka sa hali na ma ya zama mai kyau, kuma ka sa fuskata ba za ta ƙone a cikin wuta ba ranar alkiyama. Da haka kyan banza, kyan wofi Shine kyan da ba shi da aƙida mai kyau, ba shi da hali mai kyau, ba shi da tarbiyya mai kyau, ba shi da addini, ba shi da wato mu'amala da mutane mai kyau. Saboda haka Sayyidina Abubakar ta ɓangaren halayyarsa za mu kalla a cikin al'ummansa, domin babu wanda zai ba da shaida a kanka kamar wanda ya san ka ko wanda kuka yi mu'amala da shi. Sayyidina Abubakar yana cikin mutane guda 10 waɗanda ake ganin mashahuran mutane ne a zamaninsa. To shi ɗaya daga cikin waɗannan mashahuran mutanen ne guda 10. Na ɗaya shine Abbas ɗan Abdulmuttalib. Abbas ɗan Abdulmuttalib ɗan Hashim shine wanda yake ɗaukan nauyin shayar da alhazai a lokacin aikin haji, wanda wannan babban abu ne a ce kai ne duk alhazan da suka zo aikin haji a wannan shekara, kai ne aka ɗora maka nauyin ba su ruwan sha da kula da su da sauransu, kuma an saka maka wannan shugabancin. Wannan shine abin da Abbas yake alfahari da shi, da shi da 'ya'yansa da zuriyarsa, wanda a ƙarshe Allah ya musu albarka har gwamnati suka kafa daular Abbasiya, wanda insha Allahu za ku ji a cikin wannan shiri ita ma wannan daula yadda ta faru da yadda ta kai da shekarunta har zuwa faɗuwarta. Sannan akwai mutum na biyu shine Abu Sufyan bin Harb bin Umayya, wanda shi kuma tuta, idan Qurayshawa za su yi wani abu ko ana son a kafa tuta a taru ƙarƙashinta don a bada wata sanarwa, ko kuma a taru ƙarƙashinta don a kai farmaki ko yaƙi ko sulhu ko waye, to shi Qurayshawa suka danka wannan shugabancin a hannunsa. Shi ma da zuriyarsa suna takama da wannan, wanda har ta kai su ma sun kafa gwamnati zuriyarsa waɗanda ake kiransu gwamnatin Umawiyya, wanda su ma sun yi shekaru 90 da wani abu suna gudanar da mulki. Daga baya kuma suka kafa wata daula a Andalus, inda ita ma duk a cikin wannan shiri namu insha Allahu in mun kai wannan guri za a ji cewa Qurayshawa duk abin da za su yi to sukan haɗu ƙarƙashin wannan tuta ta su gabatar da shi. Sannan akwai wanda ake kira Harith bin Amir bin Bani Naufal. Shi kuma Haris shine wanda rifada, wato kaɓakin baƙi, duk wani abu da za a yi, wato a Qurayshawa sukan tara kuɗi saboda mutanen da suka shiga halin kakanikayi a ba su gudunmawa ta abinci, ko baƙi aka yi, ko 'yan gari ne, ko matafiya ne guzurinsu ya ƙare, to akwai asusu da aka yi ƙarƙashin shugabancin shi wannan Harith bin Amir bin Abi Naufal, wanda shine mutum na uku daga cikin mashahuran mutane waɗanda aka san su da wannan hali kuma ake kula da su. Sannan akwai Usman bin Talha bin Zam'ata bin al-Aswad min Bani Asad. Shi kuma wannan mutum shine wanda wato mashwara, tattaunawa, idan za a yi mitin, za a ɗauki wani matsayi, za a yanke wata shawara akan wani abu na a yi ko a bari, to shi ake ba dama ya haɗa wannan taron. Saboda haka in za a yi abu sai an bijirar da shi a gare shi, in ya wafaƙa to akan ga wannan abin an ɗauke shi kuma akan wato yadda da shi, wanda shine matsayin da aka bashi a cikin Qurayshawa. Kima shi ma yana cikin waɗannan mutum 10 wanda ake ga duk wata daraja ta wannan zamani ko ta wannan ƙasa ko ta wannan gari ko ta wannan yanayi ko yanki ko gari ko jiha, yana cikin mashahuran mutane masu wannan. Sannan sai Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Shi kuma abin da ake kula, abin da aka bashi ko abin da ya shahara da shi shine duk wata rigima an ta tashi aka kashe wani ko aka ji ma wani rauni, za a yi diya ko za a yi irsh, wato za a biya kimar wannan rauni da aka ji masa. To sai na Abubakar ake sawa a tsakiya, kowa yana ganin kimarsa, yana ganin darajarsa. In an kashe maka ɗan uwa ko an kashe maka mahaifi ko an yi rigima tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila, wata tana neman haƙƙinta akan wani kuma ana so a biya diya, to sai na Abubakar in ya shiga ya ce ga yadda za a yi, to kowa ya yadda da shugabancinsa da matsayinsa da girmansa, an ba shi wannan tuta, an ba shi wannan girma, an ba shi wannan matsayi, kuma an yadda da abin da iyanka maka ka biya ko diyar da ya ɗora ma ko asara ko abin da ya kama da haka. Ƙuraishawa sun yadda da wannan. Hakanan idan ma caye ka haƙura, to suna ga ka haƙura ɗin shi ya fi, wanda wannan shine mutum na a cikin mutum 10 ɗin da ya samu wannan matsayi. Sannan akwai Khalid bin Walid, shi kuma daga Bani Makhzum ya fito. Shi kuma shine wanda ake bashi wato jagorancin yaƙi, saboda matashi ne jarumi, sadauki kuma mara tsoro. Don haka tun a zamanin jahiliya, tun da ya taso aka ga yanayin da ya taso, duk wata rigima in za a yi sai a ce to Khalid bin Walid shine commander in chief and the army forces. Da haka shi ake sawa a gaba a je a gabatar da abin da za a yi, kuma shi yake tattara mayaka, shi yake zaɓen waɗanda za su shiga cikin wannan sojoji ko wannan bataliya ko wannan runduna. In za a yi sansani, shi yake haɗa wannan sansani ko bariki na sojoji a lokacin da rigima ta taso.
Ko don kare kai, ko don kai farmaki, ko don tare bawa ayari ko madugu kariya su isar da kasuwancinsu zuwa inda suke buƙata. Sai Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab shi kuma daga Bani Adi yake. Shi kuma shine kamar wato ambassador ko jakada. Idan wani jakadanci, harkar jakadanci ta tashi, za a tura wakili wata ƙasa ko wani gari ko wata ƙabila ko wani yanki ko wata unguwa ko wani lungu ko wani surkuki, ana son a kai wani saƙo. To shi kuma Sayyidina Umar ba shi da tsoro, kuma ya iya magana, kuma yana da kwarjini, wanda an gan shi an san magana ba ta wasa ba ce, kuma ba zai faɗi maganar da ba haka ba. Don haka an sa shi a gaba a cikin wannan tsari. Shi ma yana cikin mutum 10 mashahuran mutane a wannan zamani. Sannan akwai Safwan bin Umayya. Safwan bin Umayya daga Banu Jumahin yake. Shi kuma al'azlam, akwai wani kibau da suke yi wato na ƙuri'a, wanda idan mutum bai yanke wani abu ba, za ka yi aure ko za ka yi kasuwanci ko za ka canza sana'a ko za ka yi wani abu, to sukan yi wani abu da suke kiransa kamar ƙuri'a. Za a samo kibau ne guda uku, ɗaya an sa ifa'al, ɗaya la tafa'al, ɗaya ko ba komai a jikinta. Wato ɗaya tana baka dama ka yi wannan abun, ɗayar tana baka dama kada ka yi, ɗaya kuma tana baka cewa bata yanke maka me za ka yi ba. To in aka saka su a cikin wani kwarmi sai a girgiza su. In an girgiza sai a zaro ɗaya. In an zaro a yi sai ka je ka yi, in an zaro ka a yi sai a ce ka yi, in an zaro kuma wanda yake bai nuna a yi ko ka a yi ba sai a ce a sake, ko kuma a haƙura da yin abin zuwa wani lokaci. To shi kuma a nan wato suka bashi. Sannan akwai Harith bin Qais daga Bani Saham. Shi kuma wato hukuma, wato idan wani abu ya tashi na za a yi hukunci, to shi kuma akan mai da shi kamar alƙali ko shi ne cin majistare ko wani abu wanda za a je a hukuncin da iyanki akan yadda da shi, ko kuma za a kawo wata dukiya da za a kai wa gumakansu. To idan an tara kuɗi, Lata za a yanka wa raƙumi da sa da awaki da sauransu, in an rarraba, in an tashi wannan tsarin, to shi kuma shi ne wanda wannan abubuwan suke. Waɗannan mutane su 10 da muka lissafo, kamar da sun asharu mashahirul Islam ya kawo cewa waɗannan su ne kamar sanannu fitattu na mutane waɗanda a zamanin jahiliya ake wannan da su. Abin da muke so mu ce shine Sayyidina Abubakar ya shigo cikin waɗannan mashahuran mutane guda 10, wanda ma a cikin abin da na bayar na tarihin mutum 100 shahararru a musulunci, Sayyidina Abubakar yana ciki. Akwai wani bature wanda yake Michael Hart ya rubuta littafi mashahuran mutane guda 100. To shine ni ma na rubuta mashahuran mutane guda 100 a musulunci, wanda Sayyidina Abubakar yana cikin mashahuran mutanen nan guda 100 waɗanda suka ba da gudunmawa addinin musulunci. Na yi na mata, na yi na maza. Akwai maza mashahurai guda 100 har zuwa kan shi Usman Dan Fodiyo, har zuwa wannan zamanin da muke ciki. Akwai shahararrun mutane da suka ba addinin musulunci gudunmawa, imma da kuɗinsu, wa imma da mulkinsu, wa imma da mu'amalarsu. Kuma kowanne akwai sikelai da muka ɗora guda 8 wanda sai mutum ya cike su kana zai shiga cikin waɗannan mashahurai guda 100. To Sayyidina Abubakar yana cikin mashahuran mutane guda 10 a lokacinsa. Kenan fitaccen mutum ne, sananne ne, wanda kuma suke takama da shi. Sannan bayan shahara Sayyidina Abubakar da wancan matsayi da yake da shi na girma, to akwai kuma ilimi da Allah ya bashi ɗimbi, musamman akan ilimin nasaba. Abinda ake kira ilimin nasaba, tantance nasaba, wane ɗan wane ne, wane jikan wane ne, wane daga kabila ya fito, wanda wannan ilimin mashhuri ne a duniya, musamman a cikin Larabawa. Don wasu ma ko aure za a yi sai an zo an bincika kai ɗan waye, jikan waye, wanda tun a zamanin jahiliya yana daga cikin abin da suke takama da shi, wane ɗan wane, jikan wane, ta taɓa kunwan wane, ɗin wane. Saboda haka kowa yana takama da ƙabilarsu, da gidansu, da danginsu, da inda suka fito, da wani abin kirki da ya faru a ƙabilarsu su riƙe shi kankan. Wasu kuma sukan guji ma wani abu mummuna da ya faru a cikin wata ƙabila, ita ma a dinga dangana musu ana kaskanta su da shi. Don haka ma har akwai kasuwanni da ake haɗuwa a kasuwanci, a waƙoƙi na alfahari da ziga kai da takama da fankama da nuna isa da hura hanci da sauran abubuwa wanda aka san mutane marasa aikin yi suke yi. To Sayyidina Abubakar Allah ya bashi ilimin nasaba. Duk wanda bai san nasabarsa ba, ko bai san nasabar wacce zai aura ko wanda ake mu'amala ba. Shi yasa lokacin da Qurayshawa suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hija'i, suka yi masa zambo, suka yi masa shagube, sai ya nemi abin Hassan bin Sabit ya amfani da ƙwarewarsa ta mawaƙi ne, shi mashhurin mai masanin harshe ne, Ya yi amfani da wannan damar shi ma ya kai musu farmaki irin na baituttuka. Don baituttuka nan da kuke gani wataran sun fi takobi aiki, wataran baituttuka nan da kuke gani na waƙoƙi sun fi wato samfarin sikat ciwo da jin zafi. Wataran baitutuka nan da kuke gani za a iya amfani da su a isar da addinin Musulunci. Shi yasa a tarihi malamai da yawa sun yi amfani da waƙa wajen koyar da ilimi da koyar da tarbiyya. Za ka ga yanzu misali akwai ƙala Muhammadun huwa ibn Maliki, kaga baiti 1000 malam ya shirya ya sanar da mutane ilimin nahawu. Haka na Imamu Suyuti, lillahi hamdi wa ilaihi astanid wa ma yanubu fa alaihi a'tamid, ya baiti 1000 ya koya mutane ilimin mustalahul hadith. Haka nan zamu ga gashi littafai da dama, Alfiyatu Sira, wa ya'lamu naziru anna sira tajma'u ma sahha wa ma qad unkira. Kaga yi amfani da ƙwarewarsa ya baiti 1000 wajen isar da sako na wato abin da ya shafi sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da waƙoƙi, Ibn Qayyim yana da baiti dubunnai, yana cewa lillahi haqqun la yakunu li abdihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la yajibu. To a cikin wannan ya kawo baituka dubunnai ya wasafa abubuwan da ya shafi aljanna da wuta da tauhidi da aƙida da sauransu. Saboda haka malaman da suna amfani da wannan. To shine a ce to ka samu Sayyidina Abubakar, domin shine mafi sanin Ƙuraishawa da nasabarsu, shi zai gaya maka wa ya kamata. Domin idan kana so ka soki misali Hausawa kuma kai Bahaushe ne, to abin zai iya ritsawa da kai. Ko kana son ka soki Larabawa, kai Balarabe ne, abin zai iya ritsawa da kai. To shi yasa waɗannan da suke sukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama danginsa ne, ‘yan uwansa ne. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama a soke su, to ai kamar ya soki kansa ne. Saboda haka za a iya barowa har da shi. To shi yasa ya ce zan cire ka daga cikin waɗanda zan soka, ko waɗanda zan wa hujumi, ko waɗanda zan wa shagube, ko in musu wato in ɓata musu suna, ko abin da ya kama da haka, ko jirwaye mai kama da wanka. Zan zare ka daga cikinsu yadda ake zare wato gashi daga cikin ƙulli na koko ne ko na gurasa. So haka sai ce to ka je ka samu Sayyidina Abubakar, shine ya san nasaba Qurayshawa. So da haka je ya samu Sayyidina Abubakar ya gaya masa yadda zai yi sukan ba tare da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda har aka zo ya zo a cikin Sahihu Muslim, a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sa masa kujera ya waɗannan baitutuka, wanda a farkon su yake cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu fa inda Allahi fi zakal jaza'u, hajauta Muhammadan barran taqiyan Rasulallahi shimatuhul wafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi la irdi Muhammadu minkum wiqa'u. To da aka yi baituka wanda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kai musu farmaki da wannan baitutukan naka yafi musu ciwo da zafi fiye da asare su da takobi. So da haka kun ga kenan ashe sanin ilimin nasaba yakan taimaka wajen karewa mutum nasabarsa, kuma idan ana so a soki wani za a yi amfani da ilimin nasaba din a soke shi. Wato shi ilimin nasaba abu ne da yake birgima hankaka, yakan zo da fari, yakan zo da baki. Saboda haka yakan amfana wato ga wajen kare mutuncin masu mutunci, kuma yakan zama ya yi rashin amfani wajen wato binciko wasu abubuwa da suka faru a cikin dangi da 'yan uwa, a zo ana sukan mutum da shi alhalin baya nan aka yi ko bai san an yi ba. Saboda haka daga cikin abubuwan Abubakar Siddiq wanda ya shahara da su shine ilimin nasaba. Sannan Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, kuma kun san kasuwanci yana daga cikin hanyar samun arziki. Don addinin Musulunci bai yadda mu zamo kallon alal nasu ba, bai yadda da zaman banza ba. Wasu halayenmu guda biyar ɗin nan wanda nake fata Allah ya raba mu da su, waɗanda ake aibata mu da su, kusan mu kaɗai ne muka rage a duniya, ko muna cikin wanda suka rage a duniya masu irin wannan hali. Shine na farko akwai maula, na biyu akwai bara, na uku akwai roƙo, na huɗu akwai raraka, na biyar kuma akwai abin da ake kira wato zaman yi da mutane. Zaman yi da mutane ba mu kaɗai muka shahara da shi ba, amma mu namu wato shi ba ɓata mutane ne. Wato kamar mutum yana da mulki ko yana da kuɗi ko yana da wata sarauta, sai a dinga ɗauko masa labarai na waɗanda suke abokan gabarsa, ana zuwa ana bashi irin ƙasƙancin da suka samu ko asara da suka yi ko matansu da suka saki ko wata larura da suka faɗa, domin ya ji daɗi ya biya wani abu, wanda ana kiransa da Hausa tumasanci.
To kaga tumasanci, raraka, bara da kuma maula da roƙo, waɗannan halayen guda biyar da hali ne mafi yawansu rashin mutunci yake jawo su da rashin aikin yi. In ka ɗauki bara, dama mabaraci makaskanci haka suke a tare. Sana'ar bara tuni masu hankali a cikinmu suka yi ta jan hankalin mutane akan illar barace-barace, wanda har ya zama wani juz'i ne da ake gani na addini mutum ya bara akan titi, kamar da muke gani a ƙasarmu can da wasu ƙasashe da mutanenmu suka je waɗanda ba samu sana'a da aikin yi ba, suna bara ana jefa musu kuɗi, ana bin su da gudu, ana tattakewa, ana kamawa, ana ƙasƙantawa, wai kawai saboda bara. Bara dama mutuwar zuciya ce, bara ƙasƙanci ce, bara wulaƙanci ce, bara iskanci ce, bara komai ce, duk wani abu yana cikin bara. In kana son ka ƙasƙanta ka je kai bara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da Larabawa ba sa son sana'a yin itace. A ce kana yin itace kamar wani ƙasƙanci ne, kamar idan kana wanzanci sai ma a hana ka aure. To amma duk da haka manzo Allah ce ka ɗauki igiya, ka ɗauki gatari, ka rataya, ka wuce ta gaban jama'a, ka tafi daji, ka je ka yiwo itace, ka zo ka kasa akan hanya, ka siyar, ka samu abin da za ka ci ka sha, ka riƙe mutuncinka. Ya fi ka je wato ainihin ka roƙi mutane su baka ko su hana ka. Akwai hadisin ma da yake cewa in mutum ba hali uku ya shiga ba a rayuwarsa, idan ya je ya bara aka bashi, to abin da ya ci ya ci wuta balbal. Sannan akwai kuma wani hadisin ma da ya ce duk wanda yake roƙon mutane wani abu zai tashi ranar kiyama duk fuskarsa ba nama sai ƙwarangwal, duk ya cinye naman ta hanyar roƙo, ya cinye naman ta hanyar ƙasƙantar da kansa da wulaƙantar da kansa da tozarta kansa da rashin kimanta kansa. Da haka wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu reni 'ya'yanmu akan zuciyar su bayar ya fi a basu. Mu me yasa ba za a yi bara mu mu baya ba, sai dai mu a dinga bara ana bamu. Sauran su fi mu su kai ko rubuta kai a goshin su, su masu arziki ne, mu kaskantattu. Dan me mu ba za mu yi sana'a mu yi kuɗi ba, wani ya zo ya tsuguna ga mu mu bashi? Al yadul ulya khairun min al yadis sufla. Ka ɗauka ka bayar ya fi ka jira sai wani ya ɗauka ya baka. Saboda haka Sayyidina Abubakar tare da wannan daraja tasa bai zauna ya ci albarkacin makaranta ba, tashi ya yi sana'a. Ɗan kasuwa ne mashhuri, yana sana'ar, wasu ce yana sana'ar canjin kuɗi, wasu ce yakan sai fatu. An faɗi wajen abubuwa wajen guda huɗu a kan sana'a Sayyidina Abubakar, wanda mafi yawan ta tafiye-tafiye ne. Kuma a tafiye-tafiye akwai albarka. Ka je wata ƙasa ka siyo kaya, ka zo ka siyar, ka siyi na wannan ƙasan ma ka kai nan ma ka siyar. Shi yasa nake ga masu zuwa ƙasashe daga ƙasanmu suna yin sana'a ta kasuwanci, gaskiya ba su da wayewa. Sukan tafi su siyo mana kayan China ko kayan Dubai ko kayan Jidda ko kayan kaza. To me yasa mu ba za a siyo nama a kawo nan ba? Sai dai mu taho da tsaba kuɗi mu siya mu siyar. Yanzu ina faɗa jiya da nake wa alhazai bayani cewa mun shigo ƙasan nan da kuɗi sama da biliyan 7 da miliyan 500. Idan muka ɗauki average na mafi ƙarancin guzurinmu, adadin alhazanmu na shekarar da muka zo ɗin, wato mutum 75,000, aƙalla kowa in ya shigo da dala 500, wanda yake daidai da 75,000, ka buga shi sau 75,000 zai baka nawa ne? Saboda haka waɗannan biliyoyin kuɗi haka muka shigo da su a matsayin guziri kawai da za mu kashe kawai don mu sassai iyalanmu tsaraba, mu fita da shi mu kai ƙasashenmu. Kaga wannan ai ba ƙaramin gyara tattalin arzikin waɗannan ƙasashe ba ne. To in ba mu ba, da wuya ka samu waɗanda suke guziri suke siyan kaya. Shi za ka ga duk masu sana'an nan na bakin harami da 'yan kasuwan nan, 'yan Bangladesh ne, 'yan Kashmir ne, 'yan India ne, 'yan Pakistan ne, duk sun iya Hausa saboda yawan cinikin da Hausawa suke yi. Kaga wannan wato abin da ne, ashe mu ba kaskantattu ba ne sai mun kaskanta kanmu, mu ba wulakantattu ba ne sai mun wulaƙanta kanmu. Kuma wani abun farin ciki shine duk duniya babu wani fanni, babu wani karatu, babu wani ilimi, babu wata university, babu wani dama da ake samu a duniya wanda in mun samu ma ba za mu yi ba. Ka je jami'a ta Madina, za ka ga ɗalibanmu sun cika, sun kai duk matsayin da ake buƙata na ilimi. Kowane fanni akwai mu a ciki, kuma an ƙure, wasu sun ƙure fannin ma sai dai a ce ku tafi gida haka. Duk wata takarda da ake ba a makarantar nan kun zo ƙarshen ta, saboda haka yanzu sai dai ku tafi gida ku je ku ci gaba da karantarwa. To kaga wannan abin alfahari ne. Haka na ka shiga ɓangaren ilimin zamani, makarantu suna nan, ɗalibai suna mana waya, wasu daga Jamus, wasu daga India, wasu daga Faransa, wasu daga America, wasu da kaza. Wani ya ce maka pilot ne, yana karanta jirgin sama. Wani ya ce maka injiniya ne, a harkar kwamfuta yake karanta. Wani ya ce maka likita ne, yana karanta ƙwaƙwalwa. Har akwai wata ƙasa ma da aka je aka tarar babban likitan ƙwaƙwalwa a ƙasar ɗan mu ne, abokinmu ne, wato irinmu ne. Ashe kenan ta ɓangaren ilimi ba ƙasƙantattu ba ne, ta ɓangaren wato ilimin addini. Sannan an yi gasar Ƙur'ani ma, namu ya zo na ɗaya a duniya. To me muke nema? Allah ya mana komai, sai mu kaskanta kanmu, mu zo muna bara a bakin harami, ana jefa mu da kwandala, ana jefa mu da waccan abu da ake kiranta halala ko mecece, ana jefa mu da riyal, ana kuma bin mu da gudu, ana tattakewa, ana kamawa. Mu koma ƙasashen mu, mu je mu zauna, ko mu shiga mu karatu, ko mu ba za mu karatu ba, mu tura ƴaƴanmu mana su je su karatu. Ga ƙasashe nan, ka tura ɗanka, kai kana bara ɗin, shi ya karatu. In ya so a ƙarshe in kai bara, shi ya haƙura da bara. Amma an fara koyawa jariri bara, an ɗauko jarirai, wani a goye, wani a baya, wani a ciki, wani a kaza, an zo an zube su akan hanya. Kaga waɗannan are ne su akan bara. In ka ya zama dole kai bara, to yi amfani da kuɗin bara ka sa ɗanka a makaranta, ka dinga ɗaukar nauyinsa. Shi kaga ka raba shi da bara, kai kayi amma shi ba zai ba. Amma kayi bara, ɗanka ya bara, jikanka ya bara, ta taɓa kunnenka ya bara, uhun ɗinka ya bara, kullum kuwa ƙasƙance kuke. Saboda haka wannan ba daidai ba ne gaskiya. Kuma daga tarihin Sayyidina Abubakar za mu koyi wannan, cewa kada mutum ya kaskanta kansa, mu shiga harkar sana'a, mu yi karatu, mu yi ilimi. Da haka ne za mu zama abin da za mu zama a duniya, kuma da wannan ne za a so mu kuma mu samu ɗaukaka. Saboda haka Sayyidina Abubakar mashhurin ɗan kasuwa ne, sanannen ɗan kasuwa ne, kuma tun a zamanin jahiliya yakan yi kasuwanci irin wanda ake kira rihilatu shita'i was saif. Shi yasa an ka zo Ka'aba zaka ga ana cewa tana da rukunin yamaniyaini da kuma shamiyaini, wato tana da rukunin da ke kallon Sham da kuma rukuni biyu da ke kallon Yaman, saboda kasuwancinsu zuwa Sham ne ko Yaman. An ce dalilin da yasa haka, ita Ka'aba ita ce kamar daga nan suke ɗaukan hanyar inda za su. In za ka Yaman, ka san ta nan ta Ka'aba ta nan za ka bi, daga Ka'aba nan kuma za ka yi ka tafi Sham. Wanda yasa aka samu rukunin Yamani da rukunin Shami a wato jikin Ka'aba, wato mai kallon Sham ko mai jihar Sham da mai jihar abin nan, saboda rihilatul shita'i was saif. Cikin suratu Quraish Allah ya ce li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was saif falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. So da haka mu daina maula, kaskanta kai. Mutum ya je ya samu katin asibiti ya ce ba shi da lafiya, ko matarsa ba ta da lafiya, ko ɗansa ba shi da lafiya, ya yi ƙarya ya ɗora ma kansa cuta da rashin lafiya da kaskanci don ya samu kuɗi. Me ya zafi haka? Ko mutum ya zo yana roƙo ya ce mutum kai damusa, kai kura, kai zaki, kai ɓauna, kai mugun dawa, kai duk ya haɗa ka da dabbobi da hayawanat, duk ya haɗa ka da mafitar ba. Wannan irin kaskanci ne wannan. Saboda haka raraka mutumin ƙauye ya siyo ɗan wani abu ya taho da shi birni, ya samu ɗan uwansa ya gaishe shi don ya samu kuɗi fiye da abin da ya kawo masa. Duk wannan ba sana'a ba ce tsakani da Allah. Saboda haka Sayyidina Abubakar ya buɗe mana ƙofa, ‘yan uwa, mu tashi mai kasuwanci. Ba laifi ba ne a ce Aminu Daurawa yana karantawa kuma ɗan kasuwa ne, yana da rumfa a kasuwa, yana sana'a. In ka zo kai sana'a ka kuma sai ka je kai karatu, ka samu abin da za ka ci. Wannan shi zai baka dama ka faɗi gaskiya, shi zai baka dama ka tsaya da kanka, iyalanka su karatu. Wasu na ga malami ya shiga mota mai kyau, malami ya sa kaya mai kyau, malami ya gida mai kyau, malami ya amarya shi ma mai kyau, ana ga wannan ba daidai ba ne. To ba daidai ba ne saboda mai wa ya faɗi haka? Saboda haka malamai da yawa an yi su masu kuɗi, masu mutunci, kuma masu gaskiya, kuma masu ibada, masu cin halal. Saboda haka wannan darasi ne babba wallahi akan maganan kasuwanci ɗin nan na Sayyidina Abubakar, wanda ya kamata a ce mun koyi darasi daga wannan. Sayyidina Abubakar ya yi tafiye-tafiye zuwa ƙasar Sham, zuwa ƙasar Yaman, kuma har ma malamai suna ƙoƙarin gaya mana jarinsa a lokacin dirhami 40,000 ne jarin Sayyidina Abubakar. Kuma yakan ciyar da wannan dukiya tasa ta hanyar karamci da kuma wato abin nan ɗin hali na gari, wanda dama abin da ake buƙata ɗan kasuwa ya zama mai gaskiya, ya zama mai amana, ya zama mai bayani. Iza sadaka wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. In ɗan kasuwa ya zama mai gaskiya, mai bayani, sai Allah ya sa albarka a kasuwancinsa. Saboda haka sharikat manya-manya, kamfaninnika, kasuwanci babba, ko mu tura 'ya'yanmu 'yan kasuwa da yawa sun kare saboda ba sa tura 'ya'yansu su yi karatun wannan. Manoma da yawa sun kare, har yanzu sai ja da ƙarfinka ake yi, noman gadon bayanka ya ƙage, an ƙi a mayar da abin na zamani. Harkar nan ta wato duk komai ya kamata ya zama na zamani, karatu ya zama na zamani a zamanance. Nan za mu tsaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala, Sai a shirinmu na gaba za a ji yanayin kasuwanci daga tarihin Sayyidina Abubakar, saboda 'yan kasuwanmu su samu abin koyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.